Masu kallon mu a gida, marabanmu da dawowa. Har ila yau kuna tare da ni Abbas Sadiq a cikin studiyonmu na Gani da Idanka. Za mu ci gaba da kawo muku wannan hirarraki kamar yadda a daidai wannan lokaci muna tare da babban bako a cikin wannan studio. Kun kusan wane ne? Ambassador ne shi a kamfanin Omo. Bayan haka ambassador ne shi a kamfanin sadarwa na Glo. Bayan haka ambassador ne shi na wayan nan da ake kira Samsung Galaxy. Maraba, Ali Nuhu.
Kai nake ko da dukan kai bai kamata ka ce komai ba.
Duka na an zo gun.
Yallaɓai, barka da zuwa. Masu kallon mu a gida za su so su san takaitaccen tarihinka, ya yake ne?
To, da farko dai suna da Ali kamar yadda ya bayani. Sannan kuma ni jarumi ne, mai ba da umarni ne, sannan kuma ina rubuta labaru, ina kuma kamfanin mai suna FKD Productions. A takaitaccen tarihi na, ni haifaffen jihar Borno ne, cikin garin Maiduguri. Mahaifiyata 'yar Maiduguri ce, mahaifina kuma mutumin Gombe ne. Amma bayan an haife ni a Maiduguri, rayuwa ta gaba ɗaya a cikin birnin Kano ne, inda na fara karatu na a River Primary School a Masland. Da na kammala na wuce Government Commercial Secondary School a Airport Road. Na yi junior secondary school a nan, sannan na tafi wani senior secondary school a Science Secondary School da ke Tofa. Bayan na haka karatu na secondary, sai na samu wato nasarar zuwa University of Jos, inda na yi remedial, daga nan kuma na karanci geography. A nan dai na samu BSc ɗina a geography. Ina kammalawa sai na wuce garin Ibadan, inda na yi hidimar ƙasa, wato Oyo State kenan. Ina hatama wannan sai na dawo gida Kano, na ci gaba da sana'ar shirya fina-finan Hausa daga wannan lokacin har zuwa yanzu kuma a cikin masana'antar nan.
Alhamdulillahi. To, ya aka yi yallaɓai ya samu kansa tun a wancan lokaci a matsayin mai sha'awan zama jarumi?
To, wato sha'awar zama jarumi abu ne dama wanda tun a yarinta ina da shi. To, lokacin da nake jami'a sai wata ran na ga talla wadda NTA Jos suka sa akan suna buƙatar mutane wanda za su zo a yi musu gwaji saboda wani shiri za su. Sai na je na kasance cikin wanda aka yi wannan gwajin, na kuma yi nasara, aka zaɓe ni, aka bani role ɗin zan yi a ciki. Yadda aka yi na fara shirya fina-finai kenan. Kuma na fara ne da wani shiri na NTA ɗin mai suna Based on True Story na Turanci, wadda Auwalu Sani shi ya direct.
A wani shekara kenan?
Wato wannan abin ya faru ne tun 1994.
Aƙalla yau shekara 20.
Kenan.
Allahu Akbar. Wasu hanyoyi ka bi lokacin da ka fara ɗin?
To, lokacin da na fara a wannan, kasan wato abu ne wadda mutum ya yi shi ne kamar kawai dai abu ne na sha'awa, ma'ana part time, tun da karatu nake a lokacin, ba wai full time na yi shi ba. Bayan shi akwai mutane da suka zuwa daga Lagos suna shooting fina-finai na Turanci. Akwai inda na yi wasu fina-finai kamar su Mama Sunday, House on Fire. Ba wai na taka wani muhimmin matsayi ba ne a ciki, amma dai akwai ɗan role ɗan kaɗan haka wadda na yi a ciki.
An kuma sha gwagwarmaya, na sani.
Sosai ma kuwa.
Allahu Akbar. Za ka iya tuna, banda wancan TV series, za ka iya tuna home video naka na farko?
To, in kana magana home video na farko wanda na fara yi shine Abin Sirri Ne.
Allahu Akbar.
Na kamfanin amini na kuma abokina Rabi Ibrahim HR.
HRB, na'am.
Shine fim ɗin farko da na fara yi.
A wace shekara kenan?
A 1999.
Allahu Akbar. Yanzu bisa kiyasi, kana ganin fina-finanka za su kai kamar nawa, da na kuɗin da na arewa gabaki ɗayan aka yi merging ɗinsu?
To, gaskiya suna da yawa, Amma an tambaye ni, zan iya cewa to fim ɗin Hausa kamar na yi 150, fim ɗin Turanci kuma na yi kamar guda 70 haka.
Allahu Akbar. Wani fim ka fi so a cikin fina-finanka?
To, an sha min wannan tambayar, amma ni da aka min wannan tambayar, gaskiya cikin fina-finan da na yi, fim wajen uku nake so, ba guda ɗaya kaɗai ba. Kuma ban san me yasa ba, kamar uba da 'ya'yansa, ba zan iya tantancewa cikin guda uku nan
wanne ne ka fi so ba, eh.
Amma dai uku su nake so a kullum, kuma su nake nanatawa.
Wa'anne ne, yallaɓai?
Akwai Sangaya, akwai Wasila, akwai kuma Fil Azal.
Soyayya in za ka so ɗan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah.
Soyayya in za ka so ɗan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulillah. Wayo Allah masoyina, ya kaso in ganka, ko na samu idanuwa su daina kuka, daure ka daina tsauri daga kan tsaya in ganka, sassarfa na yi bani bani agajin ka, na zo na zo bani tallafin ka, sassauta zuciya ta dare da son ka.
To, bari mu ɗauki Sangaya. Me yasa kake son Sangaya?
To, Sangaya a lokacin da na yi shi wani fim ne wanda ya zo da wani bambanci akan irin waɗanda fina-finan da na saba yi. Fim ne na sarauta, ban taɓa yin fim na sarauta ba, kan shi na fara yi. Sannan kuma lokacin da muke ɗaukan shirin, ya kasance su masu kamfanin, wato Sarauniya Films, sun nemo mutum daga gidan sarauta domin ya koya min wasu abubuwa da suka danganci yadda rayuwar ɗan sarauta yake, yadda magana shi ke da sauransu. Kuma cikin ikon Allah, da fim ɗin ya fito, sai wata irin nasara ya samu karɓuwa wajen mutane. Kusan wato irin karɓuwar da ya yi, mawuyacin abu ne a ce na sake samun ma wani fim a cikin wato kariya ta da ya irin wannan karɓuwa.
Kana yin fina-finan kudanci da na arewaci. Yaya kake yi idan ayyukan suka haɗe maka?
So da yake kusan komai da ya shafi harkar fina-finai yanzu an samu ci gaba ko kuma tsari, mawuyacin abu ne a ce fina-finan su haɗe, saboda nakan ƙayyade lokacin da zan je in yi fim ɗin kudu, kuma in ƙayyade lokacin zan yi fim ɗin arewa. Wannan ya sa ba a samun ko clashin haka, ko kaga a ce fim da nake a kudu ko na arewa sun haɗe da juna.
Na'am. Waɗansu na damuwa da irin fitowar da kake yi a fina-finan kudu, suna ganin kaman bai dace ba. Me za ka ce musu?
So abin da zan ce shi ne, na farko dai shi jarumi duk yaren da iya, idan aka kira shi ya fim a wannan yaren, in har ya cika jarumi to zai je. Ina jin Chinanci, yanzu aka kira ni fim ɗin China, zan je, saboda saƙo ne za ka isa, yaren ne ya bambanta da kuma al'adun da ake a cikin wannan ya bambanta. Sannan abu na biyu, duk fim ɗin da wani jarumi ya fito ko wata jaruma ta fito, ba fa su ba ne, rayuwa ce take nunawa na wani, au mutumin kirki au kuma mutum ba na kirki ba ne. Idan na kirki ne, za a ga abin da kirkin ya jawo mai da ƙarshe. Idan kuma mara kirki ne, za a ga abin da rashin kirkin ya jawo mai da ƙarshe. Wannan shi ne ya kamata ya zama madubin duba a gurin mutane.
Babu shakka. Alhamdulillah. Masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci a daidai nan, da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa lokacin da za mu dawo.
Marabanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Har ila yau muna tare a cikin wannan studio na Gani da Idonka ta Ali Nuhu. Yallaɓai, barkanmu da dawowa. To, tambaya ta gaba ita ce, a kwanakin baya a kafofin sada zumunci na Facebook, Ali Nuhu ya sanya gasa ma masoyansa inda za a iya cin kyaututtuka da ya shafi laptop da sauran abubuwa. Muna so kai mana ƙarin haske akan wannan.
To, wannan magana ta saka gasa a Facebook, na ji labarin shi, amma a zahirin gaskiya ba account ina ba. Ban san da wannan magana ba, ban sa wata gasa ba, saboda ina da kamfani, ina yin fim. Idan har zan sa wata gasa, to kamata a ce an gan shi a cikin DVD din fim din da nake yi, an ganni kuma ina faɗa. Kuma idan zan sa gasa a Facebook, kamata a ce in yi bidiyo in tura a Facebook page ɗina. Ya kamata mutane su fahimci wani abu ɗaya. Mutane na buɗe Facebook page da sunayen wanda ba nan ba ne. Ni page ɗina Facebook sun yi verifying ɗin shi. Idan kai duba za ka ga ina da wato mutane da suke bi na a Facebook suna da ɗimbin yawa. Sannan kuma akwai wani badge na verification wanda Facebook suka sa don su tabbatar da cewa sahihin account ne nawa. Amma bayan haka, sauran account ɗin da suke cewa wani a matsayinka na fan ɗina ka ci kyautar kaza ko ka ci kyautar kaza, duk ƙarya ne. Babu wata gasa da na saka, babu kuma wata kyauta da nake bayarwa.
To, masu kallon mu a gida, kun ji. Don Allah don Annabi, kar wani ya yaudare ku ya muku 419 a matsayin yallaɓai ne, ba shi ba ne. A tambaya ta gaba, ma'anan FKD. Masoya da yawa sun san FKD, masoyan FKD ne, suna goyon bayan FKD 100%, amma ba su san menene ma'anan FKD ba.
To, FKD suna ne na mahaifiyata, kuma yana nufin Fatima Karderam Dima.
Fatima Karderam Dima.
Ma'anar FKD.
Ma'anar FKD kenan. Yana da fassara ne?
Eto, suna ne, suna ne, ba wani abu ne. Dima suna ne na sarauta, Karderam kuma suna ne na yare, wato na Barbarci kenan. Fatima kuma suna ne naturally, suna na yankawa da kowa ya sani.
Mun gode da wannan amsa. Sai tambaya ta gaba. Akwai 'yan kallo da yawa da ke ma jarumi Ali Nuhu kallon mutum mai girman kai. Wani haske za ka ba su akan wannan?
To, akan wannan, a har kullum abin da ake ce mutane shine kar kai wa mutum hukunci sai ka haɗu shi har mu'amala ta haɗa, sannan za ka yi wa hukunci ko kai alƙalanci a kansa. Sannan kuma ni wani mutum ne wadda mawuyacin abu ne mutum ma ya gani, saboda yawan aiki da nake, ko ina nan location ɗin, ko ina can location ɗin, ko kuma ina can ina ba da umarni, ko ina studio ko wani abu makamancin haka. Gani na shi ne ba aiki, mutum bai gani ba balle ma har ya iya cewa na haɗu da wani, na yi kaza ko na yi kaza da shi. To, kuma masoyanmu da ke kallon mu a fim, akasari akan samu wata matsala wani lokaci da wasu. Matsala ko ita ce, mutum yana kallon ka a fim, kuma abin da yake so shine ya kasance kullum yana tare da kai ko kullum yana ma waya. To fa gaskiya ba zai iya yiwuwa ba. Dalili ko shine masu son kowanne daga cikin suna da yawa. Sannan kuma in mutum zai ce yanzu waya kawai zai tsaya ta amsawa, to ina tabbatar muku da cewa idan mutum ya buɗe layin sa yanzu, sai kai har wayewar gari, ya sake kaiwa dare yana amsa waya, nan bai amsa waya. To wannan shine yanayi na. Idan Allah ya haɗa mu da kai, za ka yadda za mu yi mu'amala. Amma in ba mu haɗu ba, bai kamata kai mun alƙalanci ka ce ga yadda nake ba.
Duniya ta ɗauka cewa akwai gaba a tsakanin Sarki Ali Nuhu da mawaƙi Nura M Inuwa. Menene gasken wannan batu?
Na sha jin wannan magana, amma na ji ta dariya take bani. Na farko dai, Nura ba jarumi ba ne. Nura mawaƙi ne.
Ali Nuhu ba mawaƙi ba ne, Ali Nuhu jarumi ne. Kaga ba a ma shigo fage ɗaya da za a ce akwai wani abu makamancin gasa a tsakani ba, balle a ce har wani ba ya shigo wani. Ni Nura muna da kyakkyawar dangantaka da shi. Yana girmama ni a matsayin shi na wanda nake gaba da shi. Kuma kusan akwai fim ɗina Bis Salam, Nura ne ma ya soundtrack ɗin wannan fim gaba ɗayansa. To maganar rashin shiri kuma sai na rasa ina ta taso har ake cewa ba ma shiri da shi ko kuma akwai wata matsala tsakanin da shi.
Har ma suna cewa baka hawa waƙoƙinsa, sannan kuma baka bashi aiki, sannan kuma baka taɓa aiki ba a kamfaninsa na Abnur. Menene gasken wannan?
Da farko dai akan maganar bana hawa waƙoƙinsa, ko fim ne directing Sarƙaƙiya. Lokacin da na yi directing ɗin fim ɗin na gama na shi ɗin waƙoƙin, sai na ji waƙar Nura ta fi mun daɗi, da ita ne tallan fim kuma ni na hau waƙar a fim. Sannan bayan da haka akwai fim ɗin Usman Mu'azu mai suna Tozali, akwai waƙar Nura M Inuwa, ni na yi ta ciki. Akwai waƙar fim ɗin Usman Adam, akwai waƙar Nura Inuwa, ni na yi ta. Akwai Rai Dai na Falalu Ɗorayi, akwai waƙar Nura Inuwa, ni na yi ta. Saboda haka maganar a ce ba na hawa waƙar Nura bai taso ba. Sannan da Hubi, shi ma akwai waƙar Nura kuma ni na yi. So kaga kenan magana a ce ba na hawa waƙar Nura bai taso ba, don ga misalai nan. Aiki kuma kamar yadda na faɗa tun a baya, ni ina da cikin mutanen farko da suka fara bawa Nura aiki soundtrack ɗin fim ɗina Bisa. To bayan wannan kuma waƙa ce har yanzu Nura bai rera cikin wani fim na kamfani na ba. Amma a yanzu haka ina da shirin akwai waƙoƙin da Nura zai yi, kuma har mun yi magana da shi a kai. Saboda haka masu kallo su kwantar da hankalinsu, za su ga wannan. Kamfanin shi kuma Abnur, wato abin da ke faruwa shine ya kamata 'yan kallo su fahimci wani abu ɗaya. Role shi yake kiran mutum. Ba wai kawai za ka zo ka samu mutum ba ne lallai dole sai ka fara a fim kuma lallai dole wani sai ya mutu. Ranar da mutum ya kawo maka script ɗin da ya dace da kai, za ka yi fim a wani kamfanin. Yanzu magana da muke da ku haka, akwai fim ɗin Abnur wadda a cikin watan nan ko watan gaba in Allah ya yarda za mu gabatar da shi, mai suna Ma'aurata. Kaga fim ɗin kamfanin Nura ne. Saboda haka wa'annan maganganu duk babu gaskiya a cikinsu.
Alhamdulillahi, masu kallo, da fatan dai kun gamsu, domin kuwa kun ji daga bakin Sarki Ali Nuhu. Yallaɓai, mun gode. To idan yallaɓai ya samu kansa a lokacin da baya aiki, me yake yi a wannan lokutan?